Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading. Kamar yadda muka saba a koda yaushe a wannan YouTube channel tamu, na kan yi ƙoƙari in kawo muku updates dangane da abubuwa waɗanda suke masu amfani, abubuwan da za su taimake ku kuma su taimaki jama'a da waɗanda ma suke wasu na sa suna ɗiban ilimi su ma su bayar domin mutane su ƙara sanin wasu abubuwa. So abin da nake son fara yin bayani akan shi ne, lokacin da na tafiya na samu dubunnan messages akan mutane, mutane suna ta bina ta inbox musu bayani akan wannan MTFE ɗin nan. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, yanzu zan muku bayani akan shi domin ku fahimta bisa yanayin da na yi bincike da kuma yanayin da mutane waɗanda suke ciki ma suka yi mun bayani ga yanayin da yake, kuma na je na yi bincike a kan shi. So MTFE, mutane da dama sukan tambaye ni akan cewa is it a broker wanda mutum zai sa kuɗin shi ya yi trading ɗin shi kamar yadda ake license ɗin sauran brokers? Kamar yadda muka sani, a Canada suna yin license ɗin broker, sannan kuma akan yi duk wani broker da ya fito baya advising ɗinka akan investment. Duk wani broker da ya fito da ya yi advising ɗinka akan investment kuma ya zo ya ce zai baka return kaza, wannan ba ma kiran shi a matsayin broker, muna kiran shi a matsayin is an investment website da mutum zai sanya kuɗin shi domin ya zama na cewa ya samu kuɗi. Saboda I don't think akwai wani broker da zai baka financial advice. Muddin zai bada financial advice, to meaning idan kai lost ka kai shi kara, za a samu kuɗin ka. So waɗannan su ake duddubawa a ga a yi bayani sannan a ba su matsayi na zama brokers. So MTFE ɗin nan baya ɗaya daga cikin waɗanda aka ba su license na zama cikakkun brokers, sai dai mu sani za mu yi amfani da su a matsayin wato investment website. Su da investment website, domin kuwa su ba a ba su license ɗin su zama wato asalin broker ba. Despite of mun ga cewa wannan shi kamfani na wato wannan su wato su waɗannan mutane an ba su abu ne da yake ɓangaren wato me zan ce muku, an ba su abu ne da yake ɓangaren wato kasancewarsu na zama cikakkun brokers, an ba su me zan an ba su ɓangare ne na wato investment, ba wai ɓangare na zama wato brokers ba. So wannan alhamdulillah ya kamata a ce kun sani, kun fahimta kuma kun gane abin da muke so mu bayani a yanzu. So kasancewar abu ya zama broker shine yanzu in muka dudduba trading platform ɗin su, akwai Android APK, ga shi nan App Store da sauransu, ko ina dai an yi verifying ɗinsu, an sanya application ɗinsu. So amma menene mutane suna tambaya, is it safe mutum ya zo ya investing yana samun kuɗi tare da wannan company na MTFE? Gaskiya I don't think it is safe because of kana ka sanya kuɗinka ne but risk, komai zai iya faru. Saboda menene? Idan irin waɗannan investment sites na ɗinka zuwa, to ka sani cewa akwai ranar ƙin dillanci. Despite of that, mun duba mun ga cewa they have been existing for at least for about 2015. Suna nan, company ne wanda yake existing since 2015. But abin da nake so mu gane ganewa, mu 'yan Najeriya muna da wani abu wanda mu muna da buƙatar a ko da yaushe ya zama na cewa muna samun free kuɗi. Kuɗi kuma ba a samun shi ta free. Inda da ce irin waɗannan investment website ɗin za su kasance abu ne waɗanda suke gaskiyan gaskiya, to neman kuɗi zai zama na cewa kaɗan ne a duniya. Zai zama da cewa kowa, duk masu kuɗi ma sun zo sun yi investing tare da waɗannan mutane. Amma abin da nake so gane shine akwai risk, kuma at any given time za su iya su tafi da kuɗaɗen mutane. Saboda menene? Baka da tabbaci, sai dai kawai idan ka zo ka shiga, abin da Allah ya sa ka ɗauka ka ɗauka, sannan kuma abin da Allah ya sa za ta rufta da kai ta asara, ta riga ta rufta da kai ta asara. Ka sani cewa babu abin da yake lasting 100% forever kamar irin waɗannan investment site ɗin nan, more especially ma brokers. Sometimes wani broker za ga cewa zai stopping servicing his customer, zai ce muku zai daina servicing din customer din shi, zai yana so mutane su cire kuɗaɗen su. So kun ga waɗannan ma waɗanda suke very very real kenan. So ana samun irin waɗannan ma waɗanda they are very very real, kuma za su zo su ce muku su ba sa yin irin waɗannan abubuwa, kuma za su fitar da dukkan waɗannan abubuwa. So yaya mutane za su fahimci wannan abun yadda yake shine, in ka zo wajen nan kun ga akwai forex, akwai commodity, akwai index, akwai stocks, akwai commodity, akwai crypto, akwai forex, akwai index, akwai stocks. To dukkan waɗannan abubuwa ga yanayin da suke dina. In muka danna wajen forex ɗin muka yi clicking akan shi, wato website ɗin ya buɗe mana, za ku ga yanayin abubuwan da suke bayani na akai na dangane da wato forex ɗin nan. Expensive Expert strategy analysis, advanced market layout da duk sauransu. To kun ga waɗannan abubuwa su ne abubuwan da KRW, export price index da duk sauransu. To dukkanin waɗannan abubuwa ba abubuwa ne waɗanda za mu kalla ba, saboda if it is forex market, zai kasance za mu sanya kuɗinmu, mu yi withdraw ɗin kuɗinmu, mu yi abubuwa, mu yi komai da komai, wanda na san duk anan ɗin ana samun irin waɗannan dama, but mutane sukan sanya kuɗin su ce EA yana musu trading ko kuma yana musu wani abu. Duk waɗannan abubuwa ba abubuwa ne da muke kallo ba. Mu forex da kan shi broker ba zai baka EA ce ga EA da zaka ringa amfani da shi ka ringa trading ba, because of shi kenan in har zai samu ma da wannan abin, so ya ma financial advice kenan. So ya yi ma financial advice kenan, ya baka kenan shawara akan abin da zaka yi, wanda kuma in ka je kai asara zaka zo kai complain akan shi, kuma mataki za ta ɗauka akan shi. Wannan MTFE ɗin nan kamfani ne wanda yake America, wanda yake wato Canada. A Canada aka ƙirƙiri kamfani ɗin, wanda a Canada dai ya taso, is a trading service provider for online investment in foreign exchange. To kun gani, for online investment for foreign exchange. Babu wani broker da ake kiran shi da online investment for foreign exchange, commodity, stocks, indices and other products. So kun gani abin da suke amfani da shi kenan wajen wannan din. Sannan kuma idan muka yi magana, is it safe, is a legit or scam, za mu magana with the nature of the asset. Kun gane, ba za mu iya gane cewa is it safe or not ba, because of the service business in Canada. Duk waɗannan abubuwa dole ne sai kun san su, kun gane su, duk da cewa mutane da dama sun san mai kamfanin nan. Wato mai kamfanin shine Jason Ludwig yake da suna ko waye, to shine chief executive officer na MTFE ɗin nan. So abin da nake so gane shine, at any given time irin waɗannan kamfanonika sukan zo, sukan kuma tafi, kuma idan suka tashi tafiya mutane sukan yi asara sosai da sosai. Inda duk wani kamfani zai baka advice akan ga yanda za ka yi ka samu kuɗinka ko kuma ga wani abu da za ka yi, to bana tunanin cewa wannan kamfani ya san me yake yi, kuma abu kamfani wanda zai zo ya tafi da abubuwa yanda ya kamata. So abin da nake so dama ku gane kenan dangane da wato wannan kamfani da kuke yawan yin magana. So idan kana so ka trading tare da su, at your own risk. Kowa ya san cewa risk ya ɗauka, musamman ma mu yawancin mu Hausawa mukan zuba duka jarin mu akan wani abu. Idan kana da $100, in aka ce ga investment site ne, ko nawa wannan website ɗin nan zai zo ya baka, ka sa $20 kawai. That's your only risk. Ka sa $20 wanda you can afford to lose it, wanda kuma ba zai dame ka ban an gudu ma dai kai dariya. Amma ka sanya, in kana jarin $100, ka sanya $100 nan ko ka sanya $50, abin zai dame ka a zuciya sosai da sosai, saboda za ka gane cewa ka yi asara babba mai matuƙa. Duk da cewa wani baya iya losing 20% ɗin kuɗin shi, saboda a haka na baka kamar kai losing ɗin 20% ne. Wani abin da yake iya losing a cikin capital ɗin shine 5%, shine ba zai iya damuwa da shi ba. Yanzu kamar masu ɗaruruwan kuɗi, kana da miliyan 1, sai kawai ka zo ka yi losing ₦200,000 farat ɗaya, ai kun ga abin zai dame ka. At least abin da za ka yi losing shine ka yi losing $50,000, shine ina tunanin abin da ba zai iya dame ka ba sosai da sosai, saboda kana tunanin Allah ya taimake ka in ka ci gaba da bin abin a hankula, you can gain more than that a cikin wannan. So advice ne mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce kun fahimta a ko da yaushe. Kada ku ringa yin losing kuɗi da ya wuce na tunani, saboda shi yake sa mutane ka samu hawan jini, bugun zuciya, duk sauransu. Saboda menene? Ka zo ka yi losing kuɗin da kai karan kanka ka san cewa zai dame ka. A ko da yaushe, kowane kalan financial instrument ne, kada ka yadda ka ringa losing ɗin kuɗin da zai wuce abin da zai sa ka cikin tunani. Waɗannan abubuwa su ne abin da nake amfani da su, waɗannan abubuwa su ne abin da nake bibiya su, waɗannan abubuwa su suke sa ina sanin makamar yadda zan tafiyar da rayuwana. A ko da yaushe bana yadda in kashe kuɗin da bana samun shi. So irin waɗannan abubuwa dole mutum ya same su. Na mutanen mu, yawancin mu anan, kun ga in turawa su shiga cikin wannan abun, they have money. Akwai wanda yake da jarin da ya kai da $100,000, but the only thing that he can put in this business shine 2000 US dollars. Yana da $100,000, ya sa $2000, me zai dame shi? Wannan kai $2000 ɗin nan da ka je ka sa, saboda bature yana samun ta, kai sai ga abin da yake samun commission every day, sai ka ce kai kuma za ka ɗauko jarin wani gonar gado ne ma za a saida, ai waye da waye, duk a zo a zuba a nan wajen, duka an zuba jari. To rana ɗayan aka gudu, shikenan kun yi asarar dukkanin kuɗaɗen ku. So na san wasu anan za su ce sun jawo shi wannan bayanin da nake muku. A'a, ni abin da nake so shine in muku bypassing risk ɗinku, ya zama da cewa kun yi risk ɗin abin da za ku iya ku ce yau ba risk bane a wajen ku, yau abu ne wanda yake Kun yi shi ne wanda ko da an gudu ba zai dame ku ba. So wannan abin zai taimaka muku sosai da sosai. Kada ku ga Mr. A ya zo yana sa dala 50,000, ka ce kai ma za ka sa dala 50,000, kai za ka je ka haɗuwa da kuɗin jama'a da waye da waye. So wannan ka shiga cikin rigingimu kenan, ka shiga cikin matsala. So you have to be very careful with all this kind of investment. Sannan kuma you have to know your risks always. Kowa ya san risk ɗin shi. Kamar ni ne a trading, ina dala 100, my risk for that dala 100 is $5. $5 ne kawai. In Allah ya ne trading guda 10, in Allah ya so da guda bakwai za su tafi successfully, zan iya failing din guda uku. So waɗannan guda uku na yi losing $5 $15 US dollar kenan. A guda 10 nan kuma nawa na samu? A guda bakwai ɗin nan na samu kuɗi da yawa wanda ya kai nawa? Dala kusan nawa? Dala kusan 40 ko 30 ko abin da zan iya samu kenan a cikin wannan abin nan. To me na manta? Ko 35. Na faɗi $15, na samu $35. Me na manta? At least ina da additional kuɗin da zan iya in yi komai da komai na. So this is end of this video. Ga wanda suke da sha'awa, insha Allah if there is more explanation about this MTFE, zan zo in muku bayani a gaba da yardar Allah. Ko da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information da za mu tura. Until then, happy trading, bye bye.